Dubi, ai babban ɗansa, wallahi da yana nan ɓarnar da zai aiwatar, Allah da hikima yake ɗauke shi, ɓarnar da zai aiwatar a cikin al'umma. Kai, awa rana ɗaya ne fa ya tafi umara shi uban, aka ba shi gurin. Wala ɓarnar da ya shuka, ana jin abin ya kai kusan shekara 30 farkon dawowa da Madina. A lokacin ba yake cewa yanzu a cikin mu na akwai da suke ganin annabi. Ba ku ji tafsirin ba? Yace yanzu hakan nan. Yace akwai da suke ganin annabi a nan a Kaduna ke a wajen tafsirin ya faɗi wannan magana, shi wannan wanda ya mutu din. Kun ji abin da ya faɗa? Sai ce yanzu idan kana da kuɗi da ka jawo satellite gidanka ai. In ka jawo satellite ka, duk abin da ake Amerika idan za ka gani. Amma wanda bai da kuɗi ba, ba zai gani ba. Yace to yanzu a cikin ma wanda suka cancanta suke da ahaliya suna ganin manzon Allah. A wannan yayi. To yanzu wannan da ya kai irin ɓarnar da zai shuka, Allah da hikima yake. Cap sai Allah ya ɗauke shi. Allah ya ɗauke shi, aka huta da sharrinsa. Wallahi. Kai, malaman bidiya, da Allah kaɗai san dubban da zai batar. Wallahi. Na'am.
Wato ai kai yanzu kai PhD, kai doctor ne. A rayuwar duniya kai a ilimin boko ba za ka taɓa faɗan wani magana ba sai kana da magabaci. Ballan na addini.
Ballantana addini?
Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da magabaci.
Yana da
Da Allah ya ga dama. Gashi gashi.
Sosai. Ya turo mala'ika ya kawo masa.
To wannan yana nuna akan cewa a komai za ka yi shi ba sai kana da magabaci.
Sai kana da magabaci. Ko rubutu kai sai ka ba da references. Ka ba da reference.
Malam wata magana ya faɗa aka faɗa a madadinsa. Yace ana maganar maulidi, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina nemo wata hujja, ya fi ƙarfin hujja. To kaga wannan dabbanci da rashin ilimi.
A ce ba hujja, ba neman hujja. Akwai wani pro ma shi ma ya faɗa a Kaduna. Ya ce maganar maulidi a nemi, ya fi ƙarfin ma a nemi hujja a kai. To kaga duk maganar ba ta da hujja, mai sunanta? Maganar banza. Maganar banza. Malam Allah ya saka da alheri. Allah ya biya. Malam Sagiru na kana da gano.
Game da na farko guda uku ne magana.
A gurguje to, a gurguje.
Game da cewa wai wanda suka kai hari ga 'yan maulidin nan.
Wanda suka yi hari ma 'yan maulidi a Kaduna, wai kafirai ne, makiya musulunci ne, sun yi dai su rusa musulunci.
Wai kafirai suna son maulidi.
Kafirai suna son maulidi, gaskiya da su ma ake yi, bana kan ma an yi. Kai, wani ya ce wani ba kai waye, ai da yawa ma, abin, akwai fastocin da an yi maulidi da su bana. Kiristoci sun yi maulidi, su suna so. To me a cikin maulidi wanda su kyamace shi? Dama kayan su ne aka zo aka to, su suka fara yin maulidi Annabi Isa, Kirsimeti, ko ba su bane? Aka zo da musulmi suka zo suka aro a wurinsu, suka ba da aron ganguna, suka ba da aron ƙwaya. Abin da suke a coci shi ake a wajen maulidi, rawa da mata, a gwangwaje, a yi waƙe-waƙe, a watse. To me za su kyamace shi? Ba ya sa ka kiristoci ba sa kyaman maulidi, da su ake yi. Yawwa, da su ake yi wallahi. Duk mai hankalin ya dubi maulidi, hankali ko baka da ilimi, wallahi ka san maulidi ba addini bane. Kalle shi kawai yadda ake gudanar da shi. Ka san ba magana addini. An raba manzon Allah ne dan a wautar da jahilai wawaye wanda ba san addini ba. Amma bai da alaka da annabi, bai da alaka da musulunci, bai alaka, a iskanci ne kawai tsagwaranta. Yawwa, kuma mu ba za mu daina faɗan wannan ba, sai da ku daina fitowa da mata kuna rawan gwatso. Mutanen banza, ci gaba. To, karisa.
Na biyu kuma shi ne batun cewa ranar 12 aka yi manzon Allah.
A wani, to ai malam Basagiru, cewa 12 aka haifi manzo Allah, wannan babu tabbas. Akwai da suka ce 13, akwai da suka ce 15, akwai da suka ce 17. Hatta ƴan Shi'a na da saɓani da suka da aka haifi manzo Allah na da shi. Akwai saɓani a watan ma, wanda aka ba kai ko malam wannan.
Abin da ke faɗa nan sai suna farin ciki ranar
A'a, manzo Allah fa ran da aka haife shi ranan ya mutu. Ba ran Litinin aka haife shi bane, ranan ya mutu. Shi yasa ake tambaya shin wanne suke da, suna bikin mutuwarsa ne ko bikin haihuwarsa?
Ranar da ya mutu ma shine tabbas ba.
Ran da ya mutu kai wannan tabbas ne, ran Litinin ne. Haihuwarsa ma tabbas ran Litinin ne, amma ga wani wata, wace rana shine aka yi saɓani aka yi. Tabbas ran Litinin aka haife shi, kuma ran Litinin ya mutu, amma ran Litinin nawa ga wata, ga wani wata shine sabanin yake. An fahimci wannan, wannan ai babu ji akai. Na'am.
A rayuwarsa kenan.
Eh.
A mutuwarsa ba saɓani ba a kai.
Ba saɓani.
Cewa ranar 12 ga watan Rabiul Awwal a cikin malaman tarihi. Idan mutum yana raya wannan ranar da yana murna, yana
Yana raya, yana murna ne mutuwan manzon Allah. Haka ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Rasa shi, bakin da ya kai shi manzon
Ba bakin ciki da ya kai rasa manzon Allah, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Malam, to bismillah, a gurguje time.
Game da tsohon minista.
Game da tsohon minista.
Tun da ya fara ɗanɗana mulki.
Tun da ya fara ɗanɗana mulki, kasan mulki yana da zaƙi.
Ya gane cewa.
Ya gane cewa.
Mulki ana samun ta ta wurin zaɓe.
Ana samun ta ta wajen zaɓe.
Kusan gaba ɗaya.
Kusan gaba ɗaya.
Da'awan da ya yi a baya.
Da'awar da ya a baya.
Wanda ta ci karo da 'yan bidi'a.
Wanda ta ci karo da 'yan bidi'a.
Gaba ɗaya ya dawo yana kuskure ta.
Duk ya rusa ta ma, duk ya rusa ta ma. Mutumin da ya zo yake kare hoto, yake kare carbi ma? Hoto yake kare, carbi yake kare. Ah, kuma yanzu ma dubi. Kaga yanzu littafin nan da ya saya na miliyan 1 ya toshe masa ƙofa, bai isa kuma ya zo ya ce zai faɗa da bidi'a ba. Bai isa kuma ya zo ya ce zai shiga 'yan ɗariƙa ba. Bai isa ba. Ya toshe ƙofa ma kansa, sai dai koma cikinsu kuma. Ah, to ya soke su ta yaya? In abin da suke ba daidai ba ne, me yasa ka sayi littafin su? Ai sayan littafin tarihin su, ka yarda da abin da suke daidai ne. In kuma ba daidai ba ne, daidai ne ka sa kuɗinka cikin ɓarna? Ai ba wata magana da zai zo daga bayi babu kuma. Ya kashe kansa kansa, ya rusa kansa. In ka ce, eh, na saya amma na san ɓarna ne, to ina aka ce ka san ɓarna ka shiga? In ka ce daidai ne, to shikenan. Je ka. Je ka. Yawwa. Kuma babu tabbas ko ra'asul jarima ya goyi bayan ka, babu tabbas cewa za ka ci zaɓe in ka fito takara, babu tabbas. Babu. Tunda mun san siyasa ce. Kai, Allah ka raba mu da son duniya, da son ɗaukaka, da son mulki. Ka fifita mulki akan addininka, akan aƙidarka, kan aƙidarka. Yau ba kana mutuwa shikenan. Duk wannan mulki da mukami ba abin da zai maka sai aƙidanka, sai ibadarka. Amma duk ka mance da wannan. Duk ka mance da wannan. Ka ɗauki kuɗi ka sa a ɓarna. Wallahi ni dai na maimaita, da in sayi littafin tarihin wannan mutum, wallahi gara sai littafin tarihin Fir'auna. Dan na san zan samu kisan Annabi Musa a ciki, irin gwagwarmaya da ya yi da faɗa da shirka, da faɗa da kafurci. Amma wannan banda ɗaure ma ƙarya gindi ba abin da ke ciki da ƙarerayi. Mahaddata kaza, masu digiri kaza, masu kaza, duk ƙarerayi. Duk ƙarerayi. In an faɗi gaskiya ɗaya, yi ƙarya 10. Ko ba ka suke ba ne? Ni ba na zauna da su, na san su kamar da san yunwan ciki na. Na zauna da su a Bayero University, na zauna da su a College of Legal, na zauna da su a Saye Niger, duk na zauna da su. A Madina ne kawai ban zauna da su saboda ba barin ɗan ɗariƙa ya shiga wurin. Sai dai in ya shiga shigan bultu. Yawwa. Idan ya shiga bultu ya ɓoye aƙidarsa. Na'am. To a gurguje.
Ina mamakin malamai yan bid'a, ko da yake Allah ba su fahimta. Wannan an cikin ta kul a ce ba za ka ce la amliku lakum darran wala
Wala nafa'a. Qul la amliku lakum darran wala nafa'a. Hai, magana ta kare? A, magana ta kare a wurinka, a wurina, amma su bata kare ba. A wurina kan yi ta kare, a wurinka ta kare. Manzo Allah bai yaye cuta, bai kuma sa cuta. Wannan dalili kai mun yarda da wannan. Shi ma mai rashin lafiya, wa iza maridtu fa huwa yashfin. Yace ina rashin lafiya, Allah ne yake warkar da ni. Wannan a wurina, a wurinka haka yake. Amma su a wurin su, a shehi ma yana ba da lafiya. Shehi ma yana ba da lafiya. Yawwa, in ka ga baka san wannan ba, baka karanta littafan su. Yawwa, kuma shi yudi ne wa yamna'u, shi ma yana bayarwa yana hanawa. Tijjani. Yawwa, yudi wa yamna'u, yana bayarwa yana hanawa. Kai ilimin kaman kai wasa zai maka salbu. Kawai sai kai waye gari kana da ilimi, kawai harafi baka sani ba. Ya tube ilimin. Duk suna wannan. Allah sauwaka.